Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da zamu gabatar muku da su a wannan rana ta Juma'a, wato Juma'atu babbar rana. Inda za mu soma dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar jiya ne shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, ya ba da dama zuwa ga wata tawaga ta musamman ta bankin ci gaban ƙasashen wato Afirka, wato BAD, inda suka zo domin ganawa da shi a fadarsa. Wannan tawaga ta musamman dai biyo bayan wata ziyarar aiki da suka kawo a nan babban birnin Yamai to 'yan kwanakin da suka gabata, wanda suka samu wata ganawa ta keke da keke da Prime Minister, shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine, musamman ma kan farfado da alakar da ke tsakanin wannan banki na BAD da kuma wannan kasa ta ta Nijar, da kuma irin hanyoyin da ya kamata su ɗauka domin ci gaba da taimaka ma wannan kasa ta ta Nijar. Shugabannin wannan tawaga sun gana ne da shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, musamman ma domin yi masa bahasi kan irin abubuwan da suka tattauna da kuma irin burin suna wato farfado da hulɗar da ke tsakanin wannan ƙasa ta ta Nijar da wannan banki na BAD. Har yanzu dai a fadar shugaban kasa, inda a ranar jiya ne shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, ya karɓi wata ganawa ta musamman ta shugabannin wato majalisar dattawa ta wannan kasa ta ta Nijar ƙarƙashin jagorancin shugabansu Umaru Garba. Dattawan sun kasance ne a fadar shugaban kasa domin bayyana masa wayansu al'amurka da suke fatan ganin cewa shugaban kasa ya magance musu wayannan matsalolin da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Bayan ganawa ta keke da keke da suka yi da shugaban kasa, shugabannin wannan tawaga, musamman ma Umaru Garba, ya bayyana wa manema labarai babban makasudin da ya kawo su a fadar shugaban kasa a ranar jiya, wanda ya bayyana cewa dai suna fatan ganin cewa shugaban kasa ya magance musu wa'insu matsaloli, musamman ma na kafa musu ofishi na wato a matsayin su na dattawa, cewa da tsofaffin wato ma'aikata daban-daban da suka yi ritaya, yayin da suke fatan ganin cewa gwamnati ma zai ba da nashi wakilai a cikin wannan tahiya tasu ta wannan wato majalisar dattawa. Kuma suna fatan ganin cewa za a kyautata al'amuran su domin ganin cewa sun ba da shawarwari na gina wannan kasa ta ta Nijar. Kuma suna fatan ganin cewa wannan ganawar da suka samu damar yi da shugaban kasa za ta haifar da ɗa mai ido a kan ci gaba da gudanar da aikin su da suke yi a matsayin su na dattawa. Daga nata waje, ministar da ke kula da agaji da ɗawahi, Madam Aisa Lawan Wandarama, a ranar yau inda ne ta gudanar da wayansu ziyarce-ziyarce na gani da ido, musamman ma a nan unguwar Basura, ganin yadda za a magance matsalar da wato al'ummar na wannan yankin ke fuskanta, musamman ma a lokacin damana. Bo bayan da ma'aikatar da ke kula da hasashe yanayi, wato Meteo, ta bayyana cewa bisa ga duka alamu wannan shekarar za a samu wato ruwa da dama a cikin wannan kasa tamu ta Nijar. Akan haka ne ministar da ke kula da agaji da dawahi ta je domin ganin irin matakan da ya kamata a ɗauka domin magance matsalolin da wato mazauna unguwar ta Basura ke fuskanta. Abokan aikin mu sun halarci wannan ziyarar da ministar ta kai a wannan wurin, kuma sun mana ƙarin bayani ta bakin magatakarda na ofishin gwamnan da'irar birnin Yamai.
Hita ce wadda ta yi don ta gani da ido, saboda damana ta ganan tana fara sabka. Kenan ta kiwo na ta gani bisa ga haɗannan digidin daga kare gari da ambaliyar ruwa. Shine ta zo ta gani ya digidin nan suke. Wannan projet ɗin kuma an zo tare da shi da ya yi wannan aikin, a gani inda adda matsala a gyara tun wannan damana ba ta sabko ba. Inda kuma ya zan sha da kyau, shi kuma a waye ma mutane kai bisa ga a kula, saboda abin nan an yi shi don kare su ne. Don ku shine amfanin wannan tahiyar. Don ku mun fara da Basura, inda mun ka bi bisa wannan hanya daga amfani biyu. Amfani na farko tana an yi ta saboda jirga-jirga motoci daga biyuwa da zuciya. Na amfani na biyu shine ruwa daga biyuwa kuma suna huciya. A wannan wurin kuma an gani, an ga inda cikin wannan aikin akwai ɗan kuskuren da ya kamata a gyara, shine akwai inda ruwa ga taruwa. Kenan dole sai an yi musu mahita wadda za ta shiga cikin ceinture verte nan. Shi kuma wannan aiki ne da sai kuma an yi takarda, an zaka an yi nazari, an gani abin nan shi na yiwuwa na ko ba shi yiwuwa na. Don ku alhamdulillah, kamar yadda minista ta gai kwanakin baya, don ku ta hito an diba an ga akwai matsaloli. Don ku yadda ta gani, ta ga matsalolin nan da an kai zance saura an gyara, kuma sauran dai da ba gyara ba a yi ƙoƙari a gyara su. Projet ya nan shi ma ya jiya ya ga duka abubuwan da inda ya kamata a gyara Sun ɗauki alkawalin za su gyara.
Daga nata waje, ministar ke kula da kwadago da ma'aikata, Madam Aisatu Tonda Abdullahi, na ci gaba da gudanar da rangadi a jihar Damagaram. A ranar jiya ne ministar ta gudanar da wa'yansu ziyarce-ziyarce a ma'aikatu daban-daban, musamman ma waɗanda ke ƙarƙashin ofishin ministar ta. Ministar ta je ne domin ganawa da ma'aikatan da kuma sauraron kalubalen da suke fuskanta akan ayyukansu, musamman ma akan wannan nauyi da aka dora mata. Inda a ranar yau innan kuma ta jagoranci wani babban taro da ya haɗa dukkanin ma'aikata, musamman waɗanda ke ƙarshen wato jagorancin ofishinsa, domin jin ta bakin su irin kalubalen da suke fuskanta da kuma irin ci gaban da ake samu a wannan mulki na wato CNSP. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Hadiza Yakuba da Abdulrahman Ma'azu, sun halarci wannan zaman. Ga rahoton da suka aiko mana.
Bayan jihar Diffa, ministan kwadago da ma'aikata ta kasance a wannan birni na Damagaram, inda ta gudanar da wasu ziyarce-ziyarce. Ma'anar wannan ziyara tata shine ganawa da kuma bayyana ma dukkan ma'aikata na kowa ya koma kan aikin shi akan yaunin da ya rataya a kan shi, sannan da tattaunawa bisa kan tsarin aiki da dai sauransu. Kamar yadda aka ɗora ma wannan ofishi nata alhakin tafiyar da dukkan abubuwan da suka shayi aiki, kamar yadda magabatan ƙasar nan suka sa a gaba, musamman ma a sahun gaba shugaban majalisar ceton ƙasa, bugo da ƙari shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, tare da wata babbar tawaga da take rufa mata baya da ke kumshe da magatakarda na jihar Damagaram Haru Mamman, da wakiltaccen hukuma na da'irar birnin Damagaram Isu Mamman, da wakilin mai martaba Sultan na Damagaram, da kusoshin ma'aikata daban-daban. Minista ta ziyarci wurin da ake gina cibiyar ma'aikatar ta kwadago, wanda ginin ya tsaya. Bayan ta da zango a cibiyar ma'aikatar ta yanzu da ke makwabtaka da wato direction ta budget, ministan ta ziyarci cibiyar wato Inspection du Travail, ANPE, Kareni da kuma Caisse Nationale de Sécurité Sociale. A dukkan wuraren da ta je takan samu kyakkyawan tarbi. Minista takan yi amfani da wannan dama inda take kai musu gaisuwa ta magabata na koli, kahin daga bisani ta tattauna da jagororin ma'aikatun kan batun aiki, matsaloli da dai sauransu. Bayan haka, ministan ta jagoranci wani zaman taro a gaban hukumomi na jiha tare da ma'aikata daban-daban da ke ƙarƙashin ofishin da take ma jagoranci, inda aka canza miyo bisa kan fannoni na aiki da dai sauransu. Mu bayyana muku da cewa a ƙarshe tawagar ta minista ta kai gaisuwar ban girma a fada mai martaba Sultan na Damagaram, inda minista ta yi amfani da wannan dama inda suka tantamna tare da mai martaba bisa kan mahimman abubuwan da suka shahi wannan ƙasa tamu.
Idan mun dawo kan fagen addinin Islama, inda daga nasu waje shahararren kamfanin aikin hajji da umra na Babu Makka a ci gaba da jigilar mahajjatansa da yake yi domin zuwa da su ƙasa mai tsarki don sauke farali don gudanar da aikin hajji, wanda yana ɗaya daga cikin shika-shikai na addinin Islama. Kamfanin na Babu Maka a wannan rana ta Juma'a 17 ga wannan wata na Mayu shekara ta 2024, bayan jigilar maniyata aikin hajjinsa na farko a wannan rana ne, wato karo na biyu aka jigilar wato maniyata aikin hajjinsu, inda a yau innan suka kasance mutum 96 da suka bar nan babban birnin Yamai domin zuwa birnin manzo, wato birnin Madina. Inda ko a yau innan ma cikin daren nan wasu daga cikin mahajjata na wannan shekara kuma za su daga, wato jerin mahajjata na uku kenan da suka jigilar da su domin zuwa ƙasa mai tsarki. Akan haka ne abokan aikin mu suka halarci a nan hilin sauka da tashin jirage na Diori Hamani da ke nan babban birnin Yamai domin yi musu wato rakiyar taban kwana. Kuma abokan aikin mu sun yi hira da darakta na kamfanin aikin hajji da umra na Babu Makka, Alhaji Suleiman Addo Ishiku, wanda ya bayyana farin cikin su da kuma gode ma Allah madaukakin sarki akan ci gaba da bayyana alkawalin da suka yi ma maniyata aikin hajjin su na wannan shekara, yana mai cewa.
Pèlerin 96 ne mun ka kawo na vol mu na biyu, deuxième vol namu na vol régulier hajji 2024. Yau muna le 17 mai 2024. Za su yi bulaguro ne cikin Ethiopian Airlines, kamfanin Ethiopian Airlines. Za su tashi daga Niamey su yi Addis, sannan su sabka Jadda insha Allah, sannan su wuce Madina in Allah da. Insha Allah kuma bayan wanga shine dama vol na biyu, sannan yau kuma Cikin Turkish Airlines insha Allah kuma akwai mutum 57, su ma yau za su tashi insha Allah daga Niamey su yi Istanbul, su yi sabka Madina su direct insha Allah. Sannan kuma gobe da sahin Allah kai kuma kamfani Ethiopian Airlines kuma shi ma akwai masu tashi gobe Allah kai da sahe, su ma cikin kamfani Ethiopian Airlines.
To Allah shi kyauta. Kamar yadda masu iya magana kan cewa yabon gwani ya zama dole, kuma dole ne a ce mamishin iya baba. Da wannan kamfanin na Babu Maka ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe da yarda mai duka abokan aiki mu, musamman ma Hajjiya na Zainabu Ahmadu, za ta zo ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin Alhaji Abakar Bizo da ya tsara wannan shirin, wato Salamatu Musa Isaka ita ke ta haɗa hotunan, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Jibala da Bagi nake fata Allah mai kwami komi ya sake sira mu da alherin sa daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.